Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu mai suna Nishaɗin Zuciya. Shirin da yake kawo muku daɗaɗɗen littattafanmu na Hausa, wanda yake nishaɗantar da mu, yake faɗakantar da mu, kuma yake wa'azantar da mu. Akwai abubuwa na ban al'ajabi a ciki, soyayya, abubuwan ban takaici, azabtarwa da ake wa 'ya'yanmu da kuma sauransu. Ku kasance da ni domin jin wannan shiri mai suna Nishaɗin Zuciya, wanda DZ Hausa TV ta ɗauke shi, take kawo muku, ta ɗauki nauyin kawo shi, take kawo muku shi a kodayaushe domin nishaɗin ku da kuma farin cikin ku, 'yan uwana. Ku kasance da ni, Mustapha Muhammad Adam, Nishaɗin Zuciya. Mu a jiya mun tsaya inda muka ji mijin Bishira ya shigo cikin gida, ita ma bata san shi ba, shi ma kuma bai san ta ba. Har yake ci mata mutunci, yake cewa ubanta bashi ake bin sa bai biya ba, shine silar da ya sa ma har ya aure ta. To yanzu za mu ɗora. Yana sakinta yayi waje, ya hau sama zuwa bedroom ɗinta. Tana kuka, auren biyan bashi aka yi da ita. To me yasa babanta bai faɗa mata ba? Ai da ya bar ta ta nemi aiki, ƙila ta yi iya fansar kanta. Kai, wannan mutumin mugu ne. A nan ta yi ni a kwance, sai da yunwa ta ishe ta, ta samu ta shiga kicin ta soma girki. Komai da akwai, saboda haka girki ta shirya. Tana falo tana ci ya shigo yana harare-harare. Ta basar ya ce, "Ina abinci na?" Ta ce, "Ni ban girka da kai ba." "Kai, baki girka da ni ba, ubanki ya kawo mana abincin?" "Wai kai bakinka baya hutawa da zagin babba ne? Ka daina zagar min uba, domin ƙarshe ina so in soma zagin naka uban." Ya ce, "Kai." Ta ce, "Ya ka gani uba ya fi uba ne?" Ya ce, "Wallahi duk ran da kika yi yin haka, jiki sai ya yi tsami." Ta ce, "To ni ma ba zan juri zagin iyayena ba, don ni ina girmama iyayena." Sallama ta katse su, ta juyo ta ga wani aminin mahaifinta ne wanda ba baƙon ganinta ba ne, da shi da matarsa. "La mami, sannun ku da zuwa." Ta ce, "Yawwa Bahiya." Ta miƙe da sauri ta cika su da kayan cima, ta durƙusa har ƙasa tana gaida su. Alhaji Sa'id ya ce, "Adnan, ba dai faɗa mata zuwan ba ko?" Cikin shagwaɓa ya ce, "Na faɗa mata mana." Na kalle shi, ko kunyar ƙarya bai ji ba. Hira sosai suka yi da mahaifinsa, ya yi ta yi mana nasiha da mu yi zaman lafiya, ya yi min alheri mai yawa, har mota na raka su. Kwata-kwata satin halayyar Adnan. Mutum ne shi mai shegiyar mita, ɗan abu kaɗan za ka yi ya yi ta faɗa a gidan. Dole da na ji ya soma zan gudu cikin ɗakina. In na yi shiru ya ce ina ji yana abin ba zai yi da kyau ba. Wata ranar Lahadi suka shigo da abokansa falo, ni kuma ina kicin ina yin hidimomina. Riga da siket ne na atamfa a jikina. Sun karɓe ni sosai, atamfar fara ce mai blue ɗin ganye. Na yi kyau sosai, na fito da niyyar shirya tebur na ga ƙarti a falo. Na zagaye su na shige, na juyo Adnan ya haɗe fuska. Na kawo musu ruwa da lemo na kawo musu. A kicin ya ritsa ni, ya same ni, kunne na ya ja, "Baki da hankali? Ki je gurin ƙarti a haka?" Ta ce, "Ban san da su ba, shigo da su. Za ki shigo hannuna." Kuma sai ya sake ni. Haka ne ya juya, ina zaune ina kicin na yi shiru ina tunanin layin da zan ajiye Adnan. Wani irin bahagon mutum ne. Sai da na daina jin motsin su na fito na gyara falo na. Adnan bai taɓa shiga ɗakina ba, ni ma ban taɓa shiga nasa ba. A kwance yake a falo, ni ma ina zaune. Wayata ta yi ƙara. "Sweetheart, kina kira na ji layin ki a kashe." Ban san me aka ce ba sai ya zabura da gaske ya miƙe. Ina kicin shi ma ya shigo. Ina ta hidima sosai. In zauna ina ta girki kala kala. Shi ma Adnan baya shige abinci na, kuma mutum ne mai sakin hannu, baya kyautar ƙasa da 100,000. Don zuwa yanzu ya kusan sau uku, duk da cewa baya dacewa, bai dace ba. Adnan ya daina shigowa da abokanansa falon, sai dai a kai su wani falon. Na kammala jera abincin, na je na yi wanka, na sa English wears. Wasu riga da siket ne da na tufke gashin kuma na kwanta a falo. Adnan. Nan da nan na san da zuwansu.
A tare su Jamila ta kalle ni ta ce, "An taɓa gaya miki ke mai kyau ce?" Na yi murmushi na ce, "Tun ina ƙarama na san haka." Kai yaya ya more, ta ce, "Anti Bahiya, in kin tashi haihuwa ki haifar min irin ki komai da komai, ni kuma sai na haifa mata mata." Azima ta yi ta mana dariya. Su huɗu suka zo, ƙannensa ne Jamila da Azima, Laila da Mabaruka. Gaba ɗayansu suka zauna muna hira sai da suka yi wanka sannan suka ci abinci. Hira muka ta yi tun da dama na san su, ni Adnan ne ban sani ba. Shi ba a nan ya yi karatu ba, amma zumunci ne mai girma tsakaninmu da su, duk kuwa da cewar mu yanzu babu abin Jamila mate ɗina ce. Na ji daɗin zama da su sosai don suna girmama ni, sai dai Adnan ba shi min tsawa, ƙarshe ya ce min shi me zai yi da ni, yana da dubuna suna jiransa. Nakan yi mamakin me yasa bana burge shi, me yasa baya ƙaunata, saboda auren biyan bashi da aka yi da ni, wai yaushe zan rayu kamar sauran mata? Magana girki na yi ban nasara ba. Shi wanne irin mutum ne? Na tattara na watsar da shi. Satin su Jamila huɗu suka shirya suka koma Zaria. Tunda su Jamila suka zo, Adnan ya sake, da yake in ya dawo aiki a nan zai zauna. Daga ƙarshe sai na gano yarinyar da yake haukan so ita ce ta zo yi musu hutu daga London. Ta zo, na gane haka ne ta hirarsa a waya da yake yi. Ina ɗaki ina bacci na ji ana ta knocking ɗin ɗakin, na fito, wata kyakkyawar halitta na gani a tsaye, 'yar gayu, a tsaye 'yar gayu ce sosai. Duk da kasancewa ta mai kyau, na ga kyan ita ma ta razana ni. Wato duk mun razana juna, maganar ta ma da gayu take. Adnan baya gida ne? Na yi mata kallon up and down, na ce, Wace ce ke?" Ita ma irin kallon da na yi mata ta yi min. So in yana nan ki yi min magana da shi, in kuma baya nan kar ki sa min ciwon kai. Na ce, "Sai ki ƙara gaba, baya nan." Waya ta ɗauko, "Darling, kana ina?" "Ina cikin gidanka ina kallo, ina kallo." Ta kashe wayar ta juyo, ni ma na bi bayan ta muka yi tsaye. A falo ya shigo kamar an jefo shi. Ya ce, "Sweetheart." Ya kamo hannunta ta ƙwace, tana kallona, kishi na ƙarara a fuskarta, tana cewa ta gano abin da ya sa haka. So in na zo gidanka, wannan ita ce zaɓin iyayenka wacce kake ikirarin auren biyan bashi aka yi muku? Zaɓin iyayenka wacce kake ikirarin auren biyan bashi aka yi muku? Bai yarda ba. Adnan ya ja ta da ƙarfi suka fice. To masu sauraron mu, lokaci ba zai bamu ba, gashi kuma labari ya ɗauko daɗi, gashi kuma lokaci ba zai ƙyale mu ba. Ina so mu tara a gaba. Daga ni Mustapha Muhammad Adam, sirrin zuciya, nishaɗin zuciya.